Assalamu alaikum. Wannan shine bidiyon mu a karo na biyu. Wannan account ɗin da kuke gani shine za ka zo ka taɓa link ɗin domin ya kai ka inda za ka je ka mallaki account ɗin, wato kai rijista. Wannan shine sabon account ɗinmu na TikTok wanda za mu ringa ɗora update daban-daban a kan shi. So za ka zo sai ka danna link, zai buɗe ma nan, sai ka danna nan ya wuce da kai, sai ka wato clicking register. So za ka zo sai ka cika nan, ka cika nan, ka cika nan, ka cika nan password, sai ka zo ka cika nan, duka wannan abubuwan da ka zo ka ciccika su. So idan ka riga ka yi rijista, za ka zo abin da za ka yi shine, gashi nan za mu gama ciccika, kuna gani da idon ku. So bayan mun gama ciccikawa, za mu zo sai mu yi sign in, wato muna da account ɗin kenan. Za mu sa wato detail ɗinmu da zai kai mu, detail ɗinmu da wato zai kai mu cikin account ɗinmu. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan ya kai mu cikin account ɗinmu, za mu gwada muku yadda ake yin trading ɗin kuma ake samun kuɗaɗe sosai da sosai a cikin wannan harka. Za mu nuna muku strategy ne guda biyu kawai wanda za ku dinga amfani da shi kuna samun kuɗaɗen ku a cikin wannan kasuwanci na Quotex. So abin da nake so da kai shine ka ba aron hankalinka daga buɗe account zuwa ƙarshe. Zan gwada maka yadda ake deposit da yadda ake yin withdraw. So bayan ka shiga ka ɗauki OTP sun tura ma a Gmail, za ka je sai ka yi pasting a daidai wannan wuri. So bayan ka yi pasting ɗin OTP already, za ka buɗe sabon account. So tunda ka buɗe sabon account, za ka je ka yi rijistan Bollinger Band, MACD, domin da su za mu yi amfani a halin yanzu. So sai ka biyo mu daki-daki domin ka ga yadda ake wato setting ɗin Bollinger Band da MACD, kuma za mu yi yadda za a yi deposit da crypto ko kuma local bank account ko withdraw da sauransu. Za mu nuna maka me time frame da timer da risk management, duka za mu gwada maka a cikin wannan bidiyo. First step, za ka zo ka buɗe demo account. Za ka buɗe demo account, ga shi nan ka gani ta yadda za ka zo ka yi trading da demo account, ka yi backtesting before ka zo ka yi deposit ka saka kuɗaɗen ka. Ga time frame nan, za ka zo ka choosing time frame. So bayan ka choosing time frame ɗin da kake so ka yi trading da ita, za ka je sai ka yi choosing ɗin timer. So bayan ka yi choosing timer, za ka zo sai ka yi setting wannan abubuwa. So kar ka taɓa yadda ka yi trading, wato kar ka taɓa yadda ka yi trading ba tare da ka yi backtesting ka san me za ka yi a cikin kasuwa ba. Wannan yana da matuƙan haɗari a gare ka. Ga mu nan dai mun buɗe position kuma muna jiran trade ɗin ya bamu riba. Wato kar a manta, demo account ne, muna muku bayanin da ake backtesting ne na demo account before ka zo kai deposit ka dinga trading live account, kana samun kuɗaɗe sosai da sosai a cikin kasuwa. To idan ba ka yi backtesting ba, za ka yi ta asaran kuɗaɗe ne. Ka ga yadda ake backtesting ɗin ko za ka dinga trading ne is like live account, so but it's not live account, ka gane? So idan ka riga ka yi backtesting, za ka zo ka dinga deposit kana samun kuɗaɗe sosai da sosai a cikin kasuwa. Wannan shine ake kira da time frame. Time frame gashi nan kuna gani, 1 minute, 5 minute, 15 minute da sauransu. So za mu zo sai mu setting Bollinger Band 22. So ga yadda ake setting Bollinger Band. So in kai setting Bollinger Band, Bollinger Band yana koya maka yadda aka yi trading sosai da sosai, overbought and oversold na wato ainihin Bollinger Band ɗin kenan, sama da ƙasa. Idan market ɗinka yana sama, yana ƙasa da wannan layin, so a koda yaushe ana so ka taking position a wurin. Idan kuma yana ƙasa, da ka taking position a wurin. Kamar yanzu na ɗauki position, gashi nan na shiga nan na samu kuɗaɗe, na sake komawa, so na sake ɗaukan wani position ɗin, gashi nan na ɗauki position ɗin selling. So bari ku gani, down direction na ɗauka, bari ku gani, za ku ga ta ba da abin da ake so, saboda ba zo ta taɓa layin tsakiyar nan ba, middle line ba taɓa shi ba. So dole sai market ta zo ta taɓa shi, kuma zan yi ƙoƙari in ga me zan yi a market ɗin. Gashi nan an fita da riba. Wannan ba back testing ne. Gashi nan na sake mene, na sake up, ta riga ta touching middle line. So na riga na touch, ta touching middle line, na riga na ɗau position a wurin har guda uku. Gashi nan kuna gani sosai da sosai, market ɗin nan yana ba da riba sosai da sosai, amma fa back testing muke yi da demo. Kai ma ka je ka buɗe demo account ɗinka, ka riƙa back testing ɗin wannan strategy ɗin, saboda kai ma ka riƙa samun kuɗi. Gashi nan mun yi winning trade ɗin.
So kuna ji, gashi nan mun saka MACD, mun saka MACD. A halin yanzu za mu yi trading da MACD. Gashi nan MACD ya riga ya ba mu signal ɗin da za mu shiga kasuwa, kuna ji kuna gani. So mun riga mun danne mene, mun danna down direction. Ya kamata ku ba da hankalinku sosai da sosai domin ku kalli yadda ake trading da mene, da MACD da kuma mene, da Bollinger Band. Wa ya gaya maka ba a trading da Bollinger Band? Wa ya gaya ma ba a trading da MACD? Duka ana yi. Gashi nan muna yi ko muna winning trade sosai da sosai. Kar ka manta, idan ka zo yin trading din live account, yadda kake yi a demo account din haka za ka yi a live account din. Duk kuɗin ɗaya ne, duka trade ɗin ɗaya ne. Gashi nan mun shiga mun samu riba sosai da sosai. Mun sake komawa wani position, mun sake ɗaukan wani position ɗin. Gashi nan kuna gani market tana yin up, tana yin down. So gashi nan ni dai ina tunanin market ɗin nan zai ci gaba. Gashi nan mun fita da loss a trade guda ɗaya, mun yi trade biyar mun fita da loss ɗaya. Gashi nan market ta sake bamu entry, wato entry level ɗin da za mu yi up direction. Gashi nan mun danna up direction a market ɗin. So abin da ya kamata ka sani shine a duk lokacin da ka buɗe wato chart da ka yi trading, ka san me za ka yi, me yasa zan yi up, me yasa zan yi down. Kar ka yadda ka shiga blindly kawai me za ka danna buy ko sell ko kuma up ko down. A'a, you have to think, you have to know, you have to analysis before you enter the trade. Bai kamata a ce ko da yaushe za ka zo. Gashi nan kuna gani da idon ku. To market ɗin nan ta ƙara tabbatar mana da confirmation ɗin mene, selling da ta yi, da ci gaba da mene, down direction, down direction, down direction. So kar a manta ga wurin timer ɗin nan, a saka timer ɗin ɗan ƙarami, kuma a zo a saka mene, time frame ɗin ma ƙarami. Gashi nan market ɗin ta ba da riba a wancan karan. Gashi nan mun sake shiga market ɗin, so ta ci gaba da sauka ƙasa. Idan ka lura da MACD line, MACD line gashi nan ka gani. So ga abin da ake ce masa da wannan tools ɗin da ke gani kamar tafiyan candle. So yana ƙara tabbatar maka da fa market ɗin nan is going down direction, is going down direction, wato ya ci gaba da sauka ƙasa ne ba sama ba. Gashi nan mun samu riba sosai da sosai. Kar a manta fa demo account ne, muna backtesting ne, muna backtesting ne. So gashi nan mun sake shiga kasuwa, mun sake mene, mun sake ainihin shiga kasuwan. So abin da ya kamata ka dinga koya kenan a cikin kasuwan, ka fahimci idan na yi buy me zai faru, idan na yi sell me zai faru. So bai kamata kawai kana zuwa kawai ka shiga kasuwa ko yaya ba. To market za ta cinye maka kuɗaɗen ka kuma ta barka da salati, ƙarshe ka zo ka shiga damuwa sosai da sosai. So ga shi na yadda ake trading ɗin, kuna gani abun fa ba wahala fa. It's not a game fa, it's a business, it's a business. Ya kamata ka sani, ya kamata kuma ka dinga amfani da time frame. Ga time frame ɗin nan kuna gani. So ka dinga sa time frame ɗin ɗan ƙarami kuma ka dinga following trend, ba wai ka dinga against trend ba. Don't against your trend, so follow the trend. So ga shi nan market ta ba da riba, mun koma kuma buying, mun koma buying direction. So duk lokacin da ka samu wani problem, ga customer services nan, za ka zo sai ka yi magana, support za ka zo sai ka yi magana, wato su taimaka maka da in ka samu wani problem za ka zo sai ka yi magana a nan gurin su, za su je su kula ka, ko kuɗin ka ya makale, ko ka yi deposit, ko ka yi withdraw an samu issue network. So in ka musu magana za su kula ka. So ga trade ɗin nan na namu, so mun shiga 20 20 dala, gashi nan muna ta profit, kun gani da idon ku ko. So haka ake yin trading ɗin. Ana yin trading ɗin ne da wayo, ba dole sai ka koya ne, ba wai kawai za ka zo ka yi ta trading anyhow ba ne. Dole sai ka koya ake yin trading ɗin. Bari mu gwada muku yadda ake yin deposit. So idan ka zo sai ka danna wurin deposit ɗin nan, zai kai ka crypto, Bitcoin, Dogecoin, Solana, Shiba Inu, Ripple, gashi nan Litecoin, Tron, gashi nan za ka zaɓi su Cake, za ka zaɓi wanda kake so, su Doge. Sai ka zo bank transfer ɗin nan, gashi nan zai fi maka sauƙi ka zo ka yi bank transfer. Sai ka zo sai ka clicking bank transfer, bank transfer za ka yi click bank transfer. So gashi nan minimum deposit $10, maximum $9,000. So abin da ya kamata ka yi shine sai ka zo sai ka cika nan gurin, saboda account ɗin da za ka tura musu kuɗi Za su so a ce ka rubuta sunan account ɗinka a nan wurin, saboda any moment idan ka tura musu kuɗi za su ga sunanka ne. So gashi nan za mu rubuta Al'amin, gashi nan Al'amin. Sai mu zo sai mu rubuta Kamis a ƙasa, saboda idan za mu shiga wurin deposit ɗin dole ne sai mu rubuta wannan, saboda number da sunan da za su gani idan mun tura musu kuɗi shine wannan. So za mu zo, gashi nan deposit, za ka zo sai ka ɗauki account number, click account number, wato copy wa account number. Gashi nan sai kai copy account number ɗinka, sai ka je sai ka sending musu kuɗinka, sai ka je ka sending kuɗinka da kake so ka saka a cikin wannan account ɗin. Abun fa babu wahala, ya kamata ka san cewa babu wahala ɗin. Wannan time ɗin kar ka yadda ka tura kuɗi idan wannan time ɗin ya ƙare. Idan ka tura kuɗi wannan time ɗin ya riga ya ƙare, akwai possibility kuɗinka zai ɗauki lokaci kafin ya dawo maka. So kaga bai kamata ba. Idan ka riga ka tura kuɗin, sai ka zo ka danna "I have paid", wato ka riga ka biya kuɗin kenan, sai ka danna musu "I have paid". Idan ko baka biya kuɗin ba, kar ka danna, sai ka zo sai ka yi cancel, ka fita gaba ɗaya a cikin wannan account ɗin, saboda kar ka zama mara gaskiya. Gashi nan Sterling Bank, gashi nan ga adadin kuɗin da ka tura musu nan a can sama, kuna gani sun rubuta mana su. Ka zo sai ka yi copy account number. So in kai copy account number, sai ka je app ɗinka. Don kar ka je POS ka tura musu kuɗi, a ka tsaya ka tura musu kuɗi ta app ɗinka, your bank app ɗinka za ka tura musu kuɗi, saboda suna da buƙatan su ga wato tabbacin kai ne ka tura kuɗin ko ba kai ba ne. Ga wurin da za ka zo sai ka yi withdraw. Idan muka zo muka yi deposit ɗin, zuwa an jima za mu zo mu yi trading, sai mu samu riba, sai mu zo mu nuna muku yadda ake yin withdraw insha Allahu ta'ala. Kar a manta a ɗauki namban mu a profile ɗinmu ko kuma a danna wannan link ɗin, a yi ƙoƙari a mallaki wannan account ɗin. Insha Allahu ta'ala za mu yi bakin ƙoƙari mu kawo muku part 3.